Ban ɗauka ba. Allah kuma ya taimake mu da ranmu, gashi mun gani. Dama wannan addu'ar na yi ta, na ce in Allah ya yarda sai ka samu kwanciyar hankali da wannan yaron. To ka gani kuma Allah ya amsa mana. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Amin wa alaikum salam.
Mai gida.
Na?
Dama zuwa ne in nemi yafiya a wajenka akan duk abubuwan da na yi maka. Na san ban kyauta, amma don Allah, don Annabi, ka yafe ni. Na gane kure ka da
Ba komai, ba komai. Ai shi Allah maji roƙo ne. Ni ma na riƙe carbin nan da kike na ba abin da nake istighfar nake. Wato duk wayannan matsalolin ba laifin ki ba ne, laifi na ne. Na farko ni ma ban kyautata iyayena ba, to dole in samu damuwa. Amma daga baya da na gane kuma irin azabar da na shiga da masifar da na shiga, na koma na dai na rasa na nima na ba su haƙuri, ta ce su yafe mu abin da ne musu baya da ana su yafe mu, suka yafe mu. Daga nan duk daga inda suka ce sun yafe mu, wallahi tallahi har yanzu ban samu wata damuwa a zuciyata ba, kuma ban rasa ba, ban kuma samu damuwa ba.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Da bin iyaye.
Na Ai bin iyaye gaskiya, wanda bai bi iyayensa ba to bai je bai more wa rayuwarsa ba.
Ba ƙaramin abu. Allah ya fi maka.
Amin, amin. Na yafe miki wallahi. Na yafe miki. Eh, tunda wani ne ya kamata in yafe miki, wani ko sai Allah ne zai yafe miki.
Yo, wannan ai kai ya rage wa ko? Wannan damuwar ka ce ai. In kana da ɗa yayi menene, wannan kai ka sani.
Shikenan.
Bari na gaya ma.
To.
Kana ji na, baba?
Ina jin ka.
Ba yacce za a yi. Ni a rayuwa hankali bai zo ya saman dan kansa ya kwankwason ƙofa a gida ya ce shine hankali. Sannan na yi shi. Sai ran da nutsuwa ta zo dan kanta ta risina min ta saduda, sai na saduda na bita. Amma in ba haka ba, ba yacce za a yi, sai dai a ƙyale ni. Ran da duniya ta sanar da ni, ta nuna min ita ce duniya, sai na saduda. Lissafi kuma idan ba a lissafa ba na ci mas, ba zan yi hankali ba.
Dai duniya ka kiyaye kanka.
Maganar manya kake yanzu ma a gida su na baro na gama musu kashedi.
Ba su ba tarbiyya ba.
Eh?
Ba su ba tarbiyya ba.
Haka ne. To daga rahin tarbiyyar sai me?
Kai asara.
Daga asarar sai me?
Ka zama dabba kawai.
Daga dabba sai me?
Shi ga kuma kai asara.
To daga asarar sai me?
Ni kuma ai ba ka da amfani kuma.
To daga rahin amfanin sai me?
Shi kenan ka mutu, ba ka da amfani.
To a daga bas din sai me?
Shi kenan ba ka da amfani. Dabba ta fi ka.
To dabban ma tana da rana tunda ana yanka a ci.
Shi kenan. Duniya ce kai haka.
A.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.